Kamun kifi daɗaɗɗiyar sana'a ce mai asali da tarihi a sassa daban-daban na faɗin duniya. Babu ta haƙiƙanin lokacin da wannan sana'a ta fara gudana. A sakamakon shi kifi abin halitta ne wanda Allah ya ƙaddara cewa abinci ne ga mutane. Tun da can zamanin baya, kifi sanannen abu ne, ko da a cikin yawancin ƙissoshin mutanen da suka shuɗe, da yawansu akwai na kifi. Kamun kifi sana'a ce mai ɗimbin rufin asiri a cikinta, kuma wadda ta bunƙasa kuma take sake bunƙasa a kusan dukkan faɗin duniya.
Sunana Alhaji Hassan Abdulkadir Yakasai, sana'a ta kifi, ni ne shugabansu. Duk wanda ka gani a nan gurin a ƙarƙashina yake kuma yaro na ne. Gaskiya zan kai kamar shekara 35 a cikin wannan sabgar. Abin da zan iya faɗa a cikin wannan harka tamu, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce mun gode masa. Saboda iya dai rufin asiri wanda Allah yake yi wa bawa mai yin sana'a, to Allah ya yi mana, mun gode masa. Kuma harkar mu kenan wannan harkar kifin, ba mu da wata harka wadda ta wuce wannan. Duk inda muka je, saboda gwamnati ta zo ta nemi mu, mun je samina kala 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 kala, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Mun samu satifiket kala kala na gwamnati a cikin wannan harka tamu. Wannan rami dai tun lokacin da aka yi wannan sabon titi, tun lokacin da aka haƙi ƙasar wannan ramin, lokacin Abubakar Rimi kenan. To tun wannan lokaci zuwa yanzu ana yin harka wannan sabgar a wannan ramin. Mu dai yanzu a wannan sabga, a wannan sana'a da muke ciki, alhamdulillahi muna da iyali, mu ci da su, mu sha da su. Muna kuma da waƴanda ma nauyinsu yake kanmu, kuma muna taimakawa a cikin sabgar wannan sana'a tamu. Kuma bayan wannan da gidajenmu da komai, Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwadon misali a wannan harkar. A nan ne muka san shi wanda yake wannan sana'a tamu ta harkar su, an jawo shi jiki, ya san shi wani ne shi, saboda an ɗebi yarana an kai su sun je sun yi training na harkar kiwon kifi na agric. Gashi ma za ka same mu muna ɗan jajjarabawa. Kaga bayan ordinary namu da muke yi, kuma mun sake shiga zamani. To kaga za mu yi wa Allah godiya ta ci gaban wannan sana'a tamu a yanzu a haka. Kuma babban matsalar da muke fuskanta yanzu bai wuce leda ba a ruwayenmu ba, kamar ruwayenmu na cikin gari, abin da ya kama Sabuwar Ƙofa zuwa Ƙofar Ɗan Agundi zuwa Ƙofar Nasarawa. To duk wannan sabgogi abin da yake damun mu a nan gurin sai leda. Wannan tafiya wata leda ta cikin kududdufi da take rurrufe mana guraren da kifin zai samu ya haihu. Ba mu da matsalar ta wuce wannan. Eh, rashin haihuwar kifi sosai yana ja mana matsala. Saboda me? In kifi da a ce ba a zuba ledar, iya mu mutanen cikin gari, iya kududdufanmu na cikin gari sun ishe mu. Wallahi a ci da Kano harkar kifi a sake ci gaba a bunƙasa ta. Wasu ma su zo su yi sha'awa, yara matasa su shigo sabgar mu ci gaba da yi. Sai ka ga muna da ruwa a nan sai a je a cike shi, muna da ruwa a nan sai a je a cike shi, especially kamar ruwan da yake Court Road ɗin nan ma. Kaga sama da mutum 100 suna wannan sana'ar a wannan guri. Yanzu gwamnati ta je ta zuba leda an cike shi. Yanzu ga Ƙofar Ɗan Agundi nan, nan ma an ce mana mai girma gwamna ya je ya gani. To ba mu san meye sakamakon mu ba a wannan guri. Mun dai zuba idanu mu ga meye abin da zai wakana. Duk guraren da za mu tafi wajeje cikin karkara neman kududdufa wanda za mu ci gaba da yi, shi kifi dole ba za ka zuba shi ba baka kusa da shi. Dole in ka zuba kifi sai kana kusa da shi, saboda akwai masu ha'inci, akwai wanda za su bi dare su kama maka. Ka zuba dukiyarka, ka je ka dawo, ka zo ka ga baka samu ba, ka ga matsala ta shigo, kana son ka ci gaba ka koma baya. To matsalolinmu kenan. To zan yi kira da matasa, ya kamata su daina dogaro da cewa sai ka tsaya gwamnati ta baka abin yi. Shi duk abin da za a ce ko ƙasashen da suka ci gaba sun ci gaba ne da sana'o'in nan namu na hannu.
Daga baya za ka ga wanda yake ma'aikacin gwamnati duk yadda zai na da wata sana'a ta hannu da yake yi. To amma mu nan abin ya zama baka dogaro sai yaro ya gama makaranta, abin da kake so ka kai shi gwamnati ya je yi aiki. Kuma ga sana'a a gidansu, ga kuma sana'a a ƙasarsa. Ya dace matasanmu su dinga ƙoƙari suna neman sana'o'i na hannu suna yi, a daina yawan dogaro da gwamnati. Shi yasa muke kira da gwamnati da duk abin da zai zo ya kawo aka ce wannan guri ne na mutane da suke cin abinci, in aka ce za a yi amfani da shi, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati, kuma komai na gwamnati ne, ba kuma wanda gwamnati ta ce za ta yi aiki ya ce mata bata isa ta yi ba, tunda da kai da gwamnati da kai da gurin duk na gwamnatin ne. To amma ya dace in za a yi a duba a ga meye amfanin da gurin zai bayar, meye kuma rashin amfanin da zai kawo gaba. Tunda in ana buɗe sana'ar yanzu a taƙaice masu yin wannan harkar za a samu kamar mutum 250 matasa ne wayannan da masu iyali. Nan ka same ni da wasu mutane ne kaɗan, baka same ni da a kashi 10, baka same ni da kashi 7 ba, kashi 3 ka samu nan. Ka gani? To muna kira da matasa su tsaya su buɗe idanunsu, su tashi daga bacci, mutum ya farka ya san cewa ba lallai sai ka je kai gwamnati ba za ka samu aikin yi ba, ko za ka samu abin duniya ba. Shi arziki na Allah ne. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari su dogara da kansu, shine babban ci gaba a rayuwa.
A wasu sassa na yammacin duniya, sana'ar ta fi samun tagomashi ta fuskar kayan aiki, a sakamakon samun nasarar zamanantar da ita da aka yi. Ƙasashen suna amfani da kayayyakin da suke sauƙaƙa wannan harka, a sakamakon cewa su sukan hau kan jiragen ruwa da suke amfani da su na zamani ne domin sauri, kuma suna da ƙarfin kamun manyan kifaye masu hatsari ba tare da wata barazana ba. A yankunan Afirka akwai hanyoyi da dama na gudanar da harkokin kamun kifi, amma ba irin waɗancan ba. Galibi har yanzu a nan ana yi ne da tsofaffin fasahohin mutanen da wajen wannan harka. Hakan kuma koma baya ne ta fuskar gudanarwa, a sakamakon wannan hanya ba ta da sauri.
Sunana Mahmud Salisu Alaba. Ina sana'a a Rijiyar Zaki ta sana'ar su. Mai gidanmu kuma a nan shine Alhaji Hassan. Gaskiya wannan sana'a na kai sama da shekara 15 ina yin ta. Gaskiya wannan ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Mun ci mun sha mun ba 'yan uwanmu. Wasu da yawa sun ji daɗinmu. Kuma ga ta har yanzu muna ciki. Eh to ka san ita sana'ar tamu yadda take. Da rabo a ciki ma. Da nasibi. Shi wannan kifi mu ne mar dabara. Da farko muna watsa masa burgi. Duk inda Allah ya sa ya yi tsalle da burgin, to mu kuma akwai madoki a hannunmu. Saboda tasowa yake da burgin ina ƙoƙarin ya gudu da shi. To kafin ya koma mu kuma za mu rafke shi da madoki. Shi ne madokin wannan. Ka gan shi. To daga nan kuma da ya suma sai mu sa shi a cikin gora. Eh shi wancan bargi ne. Wannan kuma karfashe ne. Ai kamar yadda na gaya ma, mu nan masunta ce guda muke da ita, ƙungiya ce guda muke da ita. Kuma akwai shugabanmu a ciki. Akwai kuma waɗanda suke zuwa da takanas ta Kano, su kuma sana'a su siya su shiga cikin gari da shi su soya. Su kuma su ma a nan za su samu nasu. To haka muke haɗuwa da mu da su, duk haka muke zama waje ɗaya muna yi. Mu je mu samo, su kuma su zo su siya.